Shi dai kawai wannan mutumin ya sani, ko mutumin ya ce Allah ɗaya ne. To wannan imanin da ya ƙudurta ya inganta irin wannan? Misali ne kawai nan muka bayar da dalilin nan guda ɗaya. Sai yake cewa, ala ƙaulaini lil ulama, malamai sun yi zance biyu akan imanin wanda bai san dalilin aƙidar shi ba, ɗayan biyu. Fa'an al-Ash'ari la yasihhu. Al-Imam al-Ash'ari ya ce bai inganta ba, bai inganta ba imanin muqallidi, in ji al-Imam al-Ash'ari Abul Hasan. Wa man qala yasihhu, zance na biyu kuma suka ce, wanda suka ce ya inganta imanin muqallidi, to shi wannan يجب عليه الاستدلال بالنظر والرجوع إلى الدلائل الظاهرة والآيات الباهرة. Suka kawo sharaɗi cewa wanda imanin muƙallidi zai iya inganta shine fa sai in zai iya kafa dalili da wani nazari, wani dalili dai, bi ma'ana ya ƙara shigowa, sai in ya iya kafa dalili an-nazari da kuma komawa zuwa ga dala'il az-zahira wanda suke a bayyane, wal ayatil bahira. Bi ma'ana dai shi ma ƙaidin shi sai da sanin dalili. Amma taƙalidanci kawai a rufe, imani ba zai inganta da shi ba sai ya san dalili. Har ya je inda yake cewa, wa amma tauhidul bari ta'ala wa ikhlasu ibadatihi fala taqlida fihi albatta, wa innama yaqtadi al-lahiq bis-sabiq fihi wal iktida'u laysa bitaqlid. Yace amma misali a ce imani da Allah madaukakin sarki da ikhlasi, ka san yadda ikhlasi yake a zuci, ka bauta ma Allah da shi, to wannan fala taqlida fihi albatta, baya yiwuwa taqlidi ya shigo wannan. Dole ne kai akan kanka ka san shi, kamar yadda kai akan ka baccin wani bai wadatar da kai sai kai ma kayi naka, cin abincin wani bai wadatar da kai sai ka ci naka. To haka nan shi ma imanin wani bai wadatar da kai da sanin shi sai kai ma ka san naka. Don haka an bauta mu, an halice mu ne don bauta. To da wannan dole kowane musulmi ya san ilimin na bautan Allah, babu taƙalidanci a ciki, dole ne ka san dalili. Har dai inda yake gaya mana, domin shi imani gaba ɗaya abin da ake so mutum ya yi koyi da na sama da shi, babu canji, yadda na sama suka yi ƙudurtawa daga annabinsu, sahabbai, tabi'ai, a gangaro har irin zamaninmu. Sai ya ce waliktida'u laysa bi taqlid. Wannan gaba muhimmiya ce. Koyi ba a ce mai taqlidanci. Ku kiyaye wannan kalmar, saboda so da yawa ana ɓata ahlus sunna da cewa ai su suna taqlidanci, alhalin koyi suke yi, dan sun yi koyi da wani cikin mutanen kirki al'amarin da mun san dalilin shi, ba a cewa taqlidanci. Wannan gaba ce da ya kamata mu tsare. To bayan mun ji wannan bayani na jika Muhammad bin Abdul Wahab, kuma ciki ya mana ishara ga littafin Abul Hassan Al-Ash'ari. To muna iya ɗaukar littafin Abul Hassan Al-Ash'ari, wani littafi da ya mai suna Risala ila Ahli Thugur Bibabil Abwabi. A ciki yake faɗi, wanda Abul Hassan Ash'ari da ɗaɗɗe ne tun da tun hijira na shekara 324, 324. Da shi da Barbahari wane ne ya riga zuwa kenan? Tunda yana 324, Barbahari shi kuma, wato rasuwa nake nufi, 329. Sun yi zamani guda har sun haɗu ma, har sun haɗu lokacin da yake ƙoƙarin ya nuna ya fatu ba daga wancan aƙidar tashi. Abin ya zamo ana ta bugawa, ana ta ƙaddama. A Barbahari ya ƙi ya fuskance shi, ya ƙi ya ba shi dama ya zo gidan shi. Ashe wannan daɗaɗɗen addini ne. A yau sai a ce wa mutashaddidun, mutashaddidun, haka zaka ji ana faɗi, mutashaddidun kaif, bayan salaf sun rayu akan haka.
Ai rashin wannan fahimtar fiƙihun shi ya kai ku inda kuka kai kanku yau. Biɗa ta riƙa huda muku tunani da ahawa suka riƙa huda muku tunani. Sai ka ga mutum ba zai iya tsayawa a kan hanya ta salafiya ba sai ya yi mudahana. Ba zai iya fitowa ya sarraha gaskiya ba sai ya ta dabaru. Saboda wannan babin da ba ku fahimce shi ba. Shin dole ne sai ka yi abota da kowa? Shin sharaɗi ne sai dole ka tafi da duniya duka? Ai ba zai yiwu ba. Annabawa ma sun tafi ga Allah wani laisa ma'ahu ahad. Duk wa'azin shi ba wanda ya yarda da shi. Wani matar shi kawai kila, wani mutum ɗaya, wani mutum biyu kawai. Haka Annabi sassan ya ba mu labari. Don haka mai yin addini irin na musulmin farko bai damu ba ko shi kaɗai ne ya tafi. Ma dama yana kan gaskiya. Amma wai sai a ce a'a, waddu law tudhinu fayudhinun a aikace. Amma in ka faɗa sai a ce ba haka ba ne, amma a aikace shi ake yi. Mu ɗan sassauto, su kuma su ɗan ɗago, sai mu haɗu a wani wuri. Wannan ba hanya ba ce ta salaf. Ka faɗi gaskiya ka tafi. Wanda ya ɗauka fa nema, wanda bai ɗauka ba baka da iko a kan shi. Baka da iko a kan shi. To kaga ya ƙi yadda su gana, ya ce ya dawo itiqadi irin da mun yi bayani da ya akan Abul Hasan al-Ash'ari muhadara kamila, don haka wannan muna iya komawa don mu ƙara bayani. To an samu wani bawan Allah ya ta haƙiƙin littafin daga cikin ɗaliban Jami'atul Islamiyya wanda ake ce mishi Abdullahi Shakir, wanda wato Amadatul Bahath al-Ilmi na Jami'atul Islamiyya ta yaɗa littafin tun hijira 1413, shekaru kaman 27 baya kenan. A shafi na 102 ya kawo maganar Abul Hasan al-Ash'ari da yake cewa game da sha'anin sahabbai, walam yuqallid ba'duhum ba'da fi ma saru ilaihi min jami'i zalika. Wato su sahabbai a babin ijtihadi da ƙoƙari na masail zaka samu babu wani taƙalidanci, saboda sun samu abin daga tushe, kai tsaye suke bi. Wato lima kullifu min ijtihad wa umiru bihi, saboda su ai ijtihadin su suna da dama su yi abin da aka umarce su kenan. To a ƙarƙashin wannan gaban shine wannan bawan Allah wato Abdullahi Shakir ya kawo waɗansu bayanai yake cewa at-taqlidu huwa akhdhu qawlil ghairi bi ghairi hujjatin shar'iyya, sai ya ƙara kalmar shar'iyya a nan. Ka akhdhil ami an ami mithlihi, ba'ame wanda bai san addini ba sai ya kama bayani daga wani ba'ame dan uwan shi. Makaho ya riƙe makaho su tafi ina kenan? Kaga rami za su fada, saboda ba za su ga hanya ba duka su biyun. Wannan shine takalidanci misali. Sai ya ce wa akhzil mujtahid an mujtahid mithlihi, ko mujtahidi a lazumta mai ya ɗauki maganan wani mujtahidi malami ɗan uwan shi. Malami ya ɗauki maganan malami ba sharaɗi ba ne. Malami zai faɗi nashi da dalilan da ya tattaru a gaban shi ko da ya saba da wani kuwa. Don haka wannan shine ake ce mishi wato taƙalidanci. Ya ce duna nazar fi dalil fa haza huwa allazi lam yaqa fi sahaba. Wannan bai faru a zamanin sahabai ba. Babu duban dalili ba komai, tun da wane ya ce shikenan, ina dalilin? Oho. Shi yasa dole ne mu kula. ‘Yan uwa salafawa su daina baganan cewa kawai wane ya ce, yi ƙoƙarin kawo dalilin shi. Wannan wani mataki ne na gaba da aka kai, saboda abu a hankali ake ginuwa. To kai ƙoƙarin kawo dalilin, da wani dalili ya dogara, domin malamanmu alhamdulillah ba sa magana sai da dalili. To mu ƙoƙari mu riƙe dalilin, domin so da yawa la'alla shi yake sa wasu su ce ku kuna taƙalidancin wane, saboda ƙila ba kawo dalilin da ya dogara ba. Wanda ya san dalili ba a ce mishi wato ya yi taƙalidanci. Shine mai ta'aliq yake cewa kama zakara al-Ash'ari falam yuqallid ba'dhum ba'dha fi masail al-ijtihad bi khilaf al-amma. Shine abin da al-Ash'ari yake faɗi a wannan littafin nashi na Risala ila Ahli Thugur, wato ba su taƙalidancin juna ba, saɓanin abin da yake faruwa a cikin gari na mutanen yau da kullum. Mutane amawa, amawa su ne mutanen da suke ba malamai ba, ba mutanen ɗaliban ilimi ba.
Yawwa, su za ka ga kawai suna koyi ne kawai, ba san dalili ba. Fa innahum yuqalliduna almujtahidina, su za ka ga suna bin mujtahidai ne kawai, suna taqalidanci da su. Wa qad zakara al-Qarafi, al-Imam al-Qarafi sananne ne, al-Maliki, shine wannan da ya waddaha mas'alan nan na sallan alfijir kafin lokaci. Yace da yawan mutane suna sallah kafin lokaci, kuma ya kawo dalilan shi akan haka tun a zamanin shi fa, tun a zamanin shi. Yace abin da yake faruwa kenan. Yace sau da yawa za su tsara lokaci, arbabul auqat ya kira su, amma ran da sama take fayau, babu wata matsala, babu wani hadari, ba komai, in ka fito wannan lokacin ka duba alfijir ba za ka gani ba. Ya ce da wannan yake ja da su, kamar yadda ya kawo misali akan sha'anin ganin wata ma. Ala ayyi halin dai sananne ne sha'anin shi. Almaliki yake cewa anna mazhaba Malik, mazhabar Imam Malik wa jumhurul ulama ibtalu taqlid, ibtalu taqlid. Al-Imam Malik da jumhur na malamai duk sun ɓata taqlidanci, bin mutum ido rufe baka san dalilin shi ba, duk sun ɓata shi. Amma wastathna Malikun min zalika masail minha, ga waɗansu mas'aloli da Imam Malik ya ce ban da su, su za a iya taƙalidanci a cikinsu. A waɗannan mas'aloli da za mu ji, al'imam Malik ya ce za a iya taƙalidanci a cikinsu. Taqlidul awwam al-mujtahidin, awwamai su yi koyi da mujtahidi, a nan za a iya yi. Wato awwamai mutanen gari da ba ɗaliban ilimi ba, su ga mujtahidi yana wani abu su yi ta kwaikwayo. Su tun da ba su sani ba, ya ce za su iya yi, amma fa fil ahkami, ba cikin aƙida ba, a hukunce hukunce. Alwala, malam ya ce farlan alwala guda bakwai ne, shikenan ya riƙe farlan alwala guda bakwai ne. Amma kowane ɗaya ina za ka iya kawo mana dalilin shi? A'a, in aya ta ambaci wani juzu'i na ibada yana nuna wato sharaɗi ne wannan yanki, gashi kuma ya ambace su a Ƙur'ani, duk bai san wannan dalilin ba, shi dai kawai an ce bakwai ne. Don haka duk wanda ya ce takwas ne, shi a wurin shi jahili ne ma, bai san addini ba, tare da bai san dalili ba. To irin waɗannan a ahkam ana ɗaga musu ƙafa. Wato kana iya duba sharhi na Tanqihul Fusul fi Ikhtisar Al-Mahsul fil Usuli, shafi na 430. Ba laifi mu ɗan ƙara ko ɗaya ko biyu kawai haka, sai mu bar shi haka. A cikin wannan ma na wato Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam bin Taymiyya, mujalladi na 19, shafi na 262, a Sheikhul Islam bin Taymiyya yake cewa wa taqlidul ajiz anil istidlal lil alim yajuzu inda al jumhur. Taqlidin wanda yake bai iya kawo dalili, ina hujjan kaza, shi ba ɗalibin ilimi ba ne, ba zai iya kawo dalili bai ce ya juzu indal jumhur, jumhurin malamai sun ce ya halatta. Tunda ba za ka iya kawo dalili ba, sai kai koyi da malami. A irin wannan wuri babu laifi in awamai sun kama malami suna aiki da shi, amma ka san irin matsayinsu a fagen ilimi. Misali, a almuhaqqiq yake cewa me ka samu sai ka kira. Yake cewa wa yufhamu mimma dhukira anna akhdha qawli al-ghairi bidalil الشرعي كو بدليل شرعي ليس من باب التقليد، ولذلك قال صاحب فواتيه الرحموت. Ana iya kiran sallah yanzu, to bari in ya fara sai mu abin nan tsaya insha Allah. Wato daga abin da ya gabata muna iya fahimtar wani abu, cewa lallai akhza qawlil ghairi bi dalilin shar'i, ka ɗauki maganan wani amma da dalili na shari'a. Ku kula da wannan gaban, laisa min babit taqlid, wannan ba a ce mai ya shiga babin taqlidi sam, saboda ka san dalilin shi. A Shakul Fauzan ya yi fatawa kuma ya faɗi dalili.
Sheikh bin Uthaymin ya fata ya faɗi dalili, Sheikh bin Baz ya yi fata ya faɗi dalili.